Magogin ƙarfe wani kaya sai amale. A yau na tabbatar da cewa ko kana da raka kasu da ƙwarai.
To ba lafiya Umar AT, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare gama duniya.
Alhassan Yarima, ba dole ka sai kaudi nake ina ta zuba saboda samuwar farin cikin al'umma ba.
Shin Umar AT, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma?
To, idan na fahimce ka dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga duk wanda ya samu ziyartar wannan shafi sai ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun cikakkun labaransu. Tashar DZ Hausa TV ta wuce.
Rawa.
Lamarin na Allah ne ya bai wa na gwajja ne shi ya nufa. Yau DZ Hausa TV ta yi zarce.
To masoya DZ Hausa TV, farin cikin al'umma, ta kuce nema ta wuce shanawan waƙa. Ku kasance da DZ Hausa TV, farin cikin al'umma. Ta kuce, ta wace, taka ce, ɗan birni, ɗan ƙauye, Bafulatani, ɗan Sokoto, ɗan Zaria, ɗan Borno. Kai, DZ Hausa TV farin cikin al'umma, ni dai ba zan daina kallon ki ba, don haka ke ce farin ciki na, ke zana kalla ko yau ko gobe. Assalamu alaikum. DZ Hausa TV farin cikin al'umma, ina ƙara tunatar da ku DZ Hausa TV. Da na yi niyyar in tafi amma ba tafiya zan ba, zan tsaya domin na sanar da ku DZ Hausa TV farin cikin al'umma ce, ita nake kallo. Don haka kai ma ka kalle ta domin ka nishaɗantu, ka wa'azantu. Kai, in ma mutum yana hawan jini ya zo ya kalli DZ Hausa TV zai warke, ba sai ya je, kar ya je ma wani asibiti wai a ringa wani shan wahala fama. Kawai ya danna subscribe, ya mana alamar ƙararrawa, ya kamo DZ Hausa TV, a nan zai nishaɗantu.